أعوذ بالله السميع العليم العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daukacin al'umma, ko in ce jama'ar musulmi a jihar Sokoto da kewaye, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tarayyar Najeriya, reshen jihar Sokoto, wadda Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo ke jagoranci a ɓangare matakin shugabanci na jiha da mataimakansa 'yan majalisar zartarwa, kamar da muka saba kira, muna gayyata, domin Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." A kullum duk shekara ta zagayo, mukan yi kira zuwa ga albir, mukan yi kira zuwa ga alkhairi, mukan yi kira zuwa ga sadaka, mukan yi kira zuwa ga abin da yake sadakatul jariya, shine gayyata jama'a musulmi su ba da tasu gudunmuwa ga hidimomin da wannan ƙungiya ke, waɗanda sanannu ne, bayyanannu ne a idon jama'a. Duk abin da za a yaba a ga ci gaba wanda wannan ƙungiya ta samar ko ta samu a fannin da'awa, a fannin karantawa, a fannin ilmantarwa, to tsakani da Allah akwai gudunmuwa waɗanda suka ba da gudunmuwa ta dukiyarsu fi sabilillah, wanda kuma wannan ke haifar da Allah ya ninka lada ninkin wa ninkin, tun daga abu ɗaya har bakwai har 700. Wallahu yudha'if liman yasha, wallahu wasi'ul alim. Allah yana ninkawa ninkin wa ninkin ga wanda ya so, kuma Allah mayalwanci ne, masani. Don haka hidimomi wannan ƙungiya da muke gayyata mutane su taimaka a kullum ya shafi abin da ke gabanmu na watan Ramadana, wanda mun san wannan ƙungiya takan gabatar da tafsiri a majalisai tun daga matakin jiha har ƙananan hukumi, har gundumomi, har karkara. Wannan ba ƙaramin ɗawainiya ba ne, haɗa malami da alarama su gudanar da wannan aiki tsawon wata guda. Mun san alkhairin da ke ciki kan ilmantar da mutane littafin Allah, saboda watan Ramadana wata ne da aka saukar da Alkur'ani. Bayan wannan kuma akwai hidimomin 'yan agaji daga cikin bayin Allah zaratan matasa wanda suka sadaukar da lokaci. Su ne ke gyara wurin wa'azi, su ne ke kula da ba da matakin lafiya na gaggawa a duk wani taro na asibiti a matakin farko, su ne ke taimakawa ga hidimomin aikin hajji da umra. Sannan ga sauran al'amura na addini waɗanda ke da bukatu ƙarƙashin 'yan agajin wannan ƙungiya. Sannan kuma akwai sha'anin ilimi da ilmantarwa wa makarantu, wa masallatai, kula da su da abin da zai tuzgo wanda za a tallafa a kuzura ido a ga an yi tsaye, al'umma ta amfana, an tada masu wa'azi sun tai sun yi wa'azi da makamantan haka. A wannan ɓangare ma akwai matakin wa'azi na ƙasa, akwai na jiha, akwai na local government, akwai na gunduma, har karkara, da abin da ke tuzgowa na walima. Ɓangaren samina inda ake gabatar maƙalu da ƙasidai. Duk wannan dai an san ba ƙaramin aiki ba ne ga biɗo da tara jama'a ga abin da za a fa'idantu. Sannan kuma bayan wannan akwai samar da abubuwan zirga-zirga. A yau zamanin da muke ciki, mun san da nan da can akwai buƙatar abin hawa, akwai buƙatar abin sadarwa, akwai abin da zai kasance shine maƙala, shine tsani ga jama'a wanda zai faɗaɗa ya haifar da nasara ga wannan da'awa da ake so a isa. Don haka akwai buƙatar motocin ƙungiya, masussuka da kayan lasfika, yadda za a tafi wa'azi mobile, wato a ɗaga a tafi da kuma dawowa. Sannan akwai janaretoci waɗanda ake tayawa saboda matsalar wutar lantarki, kula da man fetur su da lahiyarsu da services ɗinsu, duk wannan ƙarƙashin wannan ƙungiya da take yi. Sannan ga shirya seminar wanda ana ƙarfafa ma ɗalibai, malamai, ladanai, limamai da sauran maluma a fannoni daban-daban. Ga al'amura na maɗali'an musulunci, wato cikin hidimomin da wannan ƙungiya ke yi, abubuwan sai dai mutum ya lissafa abin da ya sawaka ya ambata, amma makasudi dai abin da muke kira shine duk waɗannan hidimomi da sauran tafiye-tafiye da zirga-zirga da kai kawo a matakin ƙasa, jiha, Da tarban baƙi da hidimar baƙi, wanda mun san wannan ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama baƙi ko girmama baƙo, wanda wannan ƙungiya take yi, da ƙarfafa ma matasa, jin kai ga marayu waɗanda uwayensu sun rasu sun basu. Wata rana mu ne masu barin namu. Don haka wannan ƙungiya, kamar da na ambata, ayyuka da take sanannu ne a bayyane. Bisa ga haka ne muke kira ga al'ummar musulmi su zo ga sadaka, su zo ga albir, su zo ga alkhairi, su zo ga sadakatar jariya ta hanyar ba da tasu gudunmuwa domin aikace-aikace da hidimomin da wannan ƙungiya ke yi a kan matakin da muka saba yi duk shekara, wanda muke gaita al'ummar musulmi fi sabilillah su taimaka. Muna fata Allah shiga ciki, Allah ya bada ikon taimakawa. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da na ambata wanda wannan ƙungiya ta yi fice, ta shahara ga gabatarwa, kuma ayyukan a bayyane suke, hidimomin a bayyane suke. Muna fata Allah shi muna jagora, Allah shi bada ikon taimakawa ga abin da ake nema a samu ga waɗanda za su shiga cikin wannan alkhairi, wannan albir, wannan sadaka, wannan sadaka jariya. Allah albarkaci rayuwa, ba da ikon taimakawa. Wa sallallahu wa salatu wa salamu ala habibina wa nabiyina Muhammadin musallim. Dan ko dan uwanku a musulunci, Husaini Adamu Zuru, sakataren jiha na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto, nake cewa subhanallahi wa bihamdihi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.